حبك يداويني يا الساكن بعيني، يا شمعة سنيني، ليك أنا مشتاق، مشتاق لك روحي يا بلسم جروحي، ما بطلت نوحي عذبني الفراق.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan jaridunmu, muna muku maraba da zuwa. Kamar kullum, ko in ce kamar kowace shekara, bana ma mun haɗu ne a daidai wannan lokaci domin ya zamana kenan mun yi amfani da kafafen sadarwa waɗanda kuke wakilta, har ma da waɗanda ba su sami kawukansu a nan ba, domin mu sanar da al'umma cewa lokaci ya zagayo na fitowan tattaki na arba'ina wanda muka yi shi a cikin watan Safar, wato watan biyu kenan na kalandar Musulunci. Wannan zaunannen abu ne kamar yadda na faɗa a harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Maulana Ibrahim El-Zakzaky. A tsawon shekaru wanda in ban kuskure ba, ba zai gaza shekaru 15 ba haka, tana gabatar da irin wannan tattaki wanda yake kenan ƙasan aka raba ta ƙarƙashin yankuna, abin da muke kiransa da axis da Turanci, wanda sun kai kamar ko bakwai ko sama haka. Alal misali, akwai wannan yanki tamu wanda muke kiranta da Pambegua axis, wato yankin Pambeguwa, ta haɗa da jihohi kamar Bauchi, Adamawa, Taraba, Nasarawa, Plateau. Mukan haɗu a Pambeguwa mu yi wannan tattaki zuwa Zaria ko gwargwadon abin da ya sawwaka. Akwai kamar yankin Kano wanda ya haɗa da jihar Kano ita kanta da jihohin Borno, Yobe, da wani yanki ma na Bauchi a can kamar yankin Azare haka. To su suna ƙarƙashin Kano axis ne, sukan tattaka daga Kano su ma su nufi Zaria. Akwai yankin Malumfashi wanda ya haɗa da Katsina, jihar Katsina baki ɗayanta da yankin Nijar ma. To sukan zo su haɗu a wurin su ma su yi nasu. Akwai Funtuwa wanda ya haɗa da jihohin Zamfara, Sokoto da sashen jihar Katsina. To su ma sukan ɗauki hanya zuwa Zaria ɗin. Akwai Kaduna axis, to haka dai. To wannan kamar yadda na ambata, tsawon lokaci mukan yi wannan. To amma tun da hidima ce wanda yake ake yi da jama'a, to kullum mukan so ya zamana kenan mun yi hira da 'yan jarida irin wannan saboda wayar da kan al'umma cewa ba wani abu ne wanda yake sabo ba, bilasali ma dai al'amarin yana da asali a addini. Ana kiransa ziyaran arba'in. Ya zo a ruwaya cewa mutumin da ya tsai da ziyaran arba'in, to wannan alama ce cewa yana daga cikin muminai. Wannan ziyarar arba'in, ko dai ka ɗauke shi a ma'anansa na dudduka, cewa idan mutum ya rasu, to bayan 40, bayan kwanansa 40 a haɗu a masa addu'o'i da makamantansu, a ziyarce shi, ya ɗauki wannan ma'ana. In kuma ka ɗauke shi da ma'anarsa tsokakke cewa hususan ana yi ne, akan kai ziyara ne ma shi Imamul Husaini wanda aka kashe shi shekaru 51 bayan wafatin Annabi, ko shekaru 61 bayan hijira, a rairayin Karbala a ƙasan Iraki ta yanzu, wanda tun daga nan ya zamana kenan al'ummar musulmi sukan duk idan 40 ɗinsa ya zagayo, don an kashe shi ran 10 ne ga watan Muharram. To idan ka ɗauki kwanaki 20 da suka rage a Muharram, ka ƙara da kwanakin 20 a cikin Safar, to zai baka kwanaki 40 cur. To duk shekara waɗanda suke da hali sukan kai ziyara, sukan yi tattaki daga inda suke. Haliyan zancen da muke ɗin nan akwai mutane da ƙasashe daban-daban. Alal misali, akwai mutane daga Iran, Saudiya, sassan Iraki ɗin, yanzu kamar Basra, wuri ne wanda ya kai kilomita 500 zuwa Karbala. Amma tun kamar abin nan, watan da ta wuce mutane suka ɗaukan ma kansu takawa da kafa, su kwana nan su tashi, su kwana nan su tashi, har su isa wurin.
Haka yankunan Iran ɗin zaka ga akwai kamar misali Mashhad, wuri ne mai nisan gaske, amma zaka ga mutane sun tako da kafa suna zuwa. To mu ma daga nan akwai waɗanda suka tafi, duk da nan ba zai yi aje da kafa ba, za akan shiga jirgin sama a je, sai zamana kenan an sauka ko a Kufa ko a Najaf, sai kuma a taka da kafa a je Karbala ɗin. To mu waɗanda muka rage a nan, wanda ba mu sami halin zuwa ba saboda babu halin abin na tattalin arziki, to mukan yi da niyyar Allah ta'ala ya ba mu ladan abin da da muna da hali na tattalin arziki mu ma da muna can. Shine ainihin abin da ya sa muke gabatar da wannan a nan, kuma wannan ya sa mukan yi amfani da wannan dama domin a sanar da jama'a. Ba mamaki wani ya zama ko ya manta ko kuma ya jahilci abun, to dai a dunkule abin da shi tattakin 40 ne kunsa kenan. Wannan shine dalilin abin haɗuwar mu nan da kuma wato kenan gayyatan ku. To akwai sadarwa da muke da ita. Ala misali yanzu kafin abin da na manta ba ambata ba ma shine wannan tattaki zai fara a wannan weekend ne, duk faɗin ƙasan za a fara a wannan weekend haka. To kafin wannan lokaci mun yi samu communication, wato mun sami sadarwa da yankunan da suke kan hanyar da duk za a bi, wanda ke kenan akan sanar da su cewa to daga rana kaza jama'a za su fara biyuwa wannan hanya. Saboda haka ba wani abu ne sabo ba, abin da kuka saba gani ne, kada ya zama da kenan mutane sun ruɗu ko sun sami wato kenan wata sabanin fahimta game da abin da ake yi. Wannan abin nan mun aiwatar da wannan tuntuni. To jami'an tsaro waɗanda su ma muka fahimci suke da rashin sani akan lamari ɗin, to su ma akan sanar da su. Alal misali yanzu kamar wannan yanki na Fambeguwa, ma dama dai misali DPO wanda ke riƙe da wurin bara shine bana, to ya riga ya san abu, ba buƙatar ma a sanar da shi. Wanda bai sani ba akan tura abin nan wakilai su je su ce masa to a daidai wannan lokaci akwai fitowa da akan yi, kada ya zama da kenan mutanen su sun jahilci abin da ake yi. Shi ma muna wannan. Shi wannan yanayi mun san mun ma ambata cewa zai shafi wannan fitowa nama wannan shekaran ƙwarai da gaske. Ko ba komi a shekarun baya kuɗin abun hawa yana da saukin gaske, za ga mutane wani ma mutum da yana iya volunteer, yana sadaukarwa ya ɗauki mota ya ce to masu tafiya su abin nan su zo su shiga. Amma yanzu kaga kowa na fama da kansa ne. Mun san za mu sami ƙarancin matafiya. Saboda haka an sanar da mutane komi mutum na yi ne gwargwadon iyawansa. Allah ta'ala cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ba dora ma rai face abin da take iyawa haka. Saboda haka za mu yi abin da ya sawwaka ne. Hatta da shi distance, nisan wuri da mukan yi tattaki din, ba lallai mu yi yanda muka yi ba. Alal misali shekarun baya da can kafin Buhari ya mana abin da ya mana 2015, wanda ya auka ma ita wannan harka, misali ya dirama shi shugaban harka din, Sheikh Ibrahim Zakzaky, wanda ya tilasta masa barin ma abin nan Zaria din baki ɗaya misali. Haliyan yana zaune a Abuja ne. To lokacin da yake Zaria mukan yi tattaki ne har cikin Zaria din. Ya zama kenan a daidai rana ta 40 din, to shi Sheikh ya gabatar da jawabi haka akan ma'ana da kuma wato kenan tasirin shi wannan tattaki na arba'ina. To amma yanzu akan yi abin da ya sawwaka ne. Na wasu sukan yi har Zaria din gwargwadon abin da ya sawwaka. Sannan hatta ma akwai da ke kai batun lokaci, akwai batu na damuna. Yan shekarun baya mun riƙa yi a lokutan rani ne da kaka haka. So hatta yanzu mun yi, duk wanda zai je an yi magana kan lallai tanadi su rigan ruwa da har ma 'yan magunguna haka, duk da muna da medical team haka wanda take tafe da magunguna haka in case ko da ruwan sama zai daki mutane a samu masu zazzaɓi da shauransu. Duk da wayannan tanadin mun riga mun yi su insha Allah.
صوت يصرخ من جرح غايب طبيبه،